لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na 30 daidai ga wannan wata na biyar a Musulunci, Jimadal Ula kenan, wanda hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya dace da 21 ga watan 11 miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah ta'ala muke a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda muna gudanar da karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslim, Tafarkin Mutum Musulmi, wanda kuma a cikin tafiyar karatunmu muna a cikin albabul khamis ne fil mu'amala, babi na biyar da yake magana a cikin mu'amala, kuma a fasali na farko da yake magana akan jihadi, wanda yau gabar da za mu tashi ne almadatu sadisa fi ma yalzamu li khawdil ma'arika, madda ta shidda wadda za ta yi mamu magana ta karantar da mu cikin abin da ya zama lazim ne mutum ya mallake shi kafin ya iya kutsawa fagen daga inda za a je a gwabza tsakanin shi da sojojin da ba na Musulunci ba. Ababen da wajibi ne a matsayinka na sojan Musulunci sai ka mallake su sannan ka iya tunkara filin daga. Ya ce labudda, babu makawa, lil mujahidi inda khawdil ma'arika, ga duk wani mayaƙi sojan Musulunci a yayin da zai shiga filin daga, babu makawa min tawfiril ahwalil atiya, babu makawa dole sai an samu ya cika waɗannan halayen da za su zo waɗanda za mu ambata. In dai za ka shiga filin daga a gwabza da kai, to dole sai ka cika waɗannan ƙa'idodin. In baka cika su ba, to kawai ka yi zamanka. Abu na farko ya ce athabatu wal istimatatu halal hadfi. Ana so mutum ya tabbata, ya yi tirjiya, ya yi tsayin daka a lokacin da aka zo filin daga ana gwabzawa. Ka san da cewa duk abin da za a yi za ka tsaya ne ka yi ƙoƙarin bama wato musuluncinka kariya, kar ka yadda ka ja baya, kar ka yadda ka gudu. Id wato harrama azza wa jalla inhizama amama al'adu, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana mu muruga, mu roshe, mu watse daga gaban makiya. Ga mu a gaban makiya kuma sai a ce mun watse, mun tarwatse, mun gudu. Allah ta'ala baya buƙatar haka, ya haramta haka. Halil hadafi, a lokacin da ake filin daga ake gwabzawa, an hana mu mu gudu, an hana mu mu watse, an hana mu tarwatse. So ake mu tabbata, mu tsaya tik, a buga, a gwabza, a gwabza, a je a dawo. In ta kama mutum ya yi shahada, ya yi shahada a haka, amma dai ka yadda takobi ka tsere ka ce ina rayuwa ta nake buƙata, shari'ar Musulunci ta hana haka, Allah ya haramta haka. Ya ce bi qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala, kuka yadda da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, da doka daga wajen Allah, ya ce daga yau idza laqitumul ladina kafaru zahfan, idan kun haɗu da kafirai a filin yaƙi, a filin daga, fala tuwalluhumul adbara, kar ku yadda ku juya ku ba da baya ku gudu saboda tsoron mutuwa.
Kar ku kuskura ku yi haka, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga yau, idza laqitumul ladina kafaru, idan dai har kun haɗu da mutane kafirai ana filin daga ana gwabzawa, Allah ya ce fala tuwalluhumul adbar, kada ku yadda ku juya ku gudu ku ba da baya ku ce ina bari mu tsere, kar a yi haka, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa hadha fi ma idza kana adadul kuffar la yazidu ala adadi, wato ala di'fil adadil muslimina. Amma fa wannan ka'idar tana aiki ne idan ya zamanto adadin kafirai bai wuce adadin linkin biyun mutane musulmai ba. Mu da muka je a matsayinmu na sojojin yaƙi, mu mutum 2,000 ne, su kuma kafiran da suka fito za a gwabza da su mutum 4,000 ne. To a wannan lokacin zancen gudu babu, saboda a ƙa'ida duk mutum ɗaya zai rinjaye mutum biyu a cikin mutane kafirai. Haka ne mu tsarin musulunci ya ce. Amma idan mu 2,000 ne, su kuma su 5,000 ne, kaga sun rinjaye mu a adadin, an gane ku? To in wannan lokacin ne aka samu matsala, kaga an kewaye ka ruf ba yadda za a yi, to akwai gudu na salon yaƙi, akwai gudu kuma na tsirar rayuwa. In wannan ne, wannan daban. Ya ce fa idza zada bi anna, wato bi an ya ce bi an qatala rajulun min almuslimina thalathatun min alkuffar, idan adadin su ya ƙaru ta yadda mutum ɗaya, mutum uku daga cikin kafirai za su kewaye shi su yaƙe shi, fa akthara mathalan, ko kuma sama da wato soja guda uku na kafirai su kewaye mutum ɗaya su yaƙe shi, fala yahrimul wato inhizam, a wannan lokacin ba haramun ba ne mutum wato ainihin ya juya ya gudu idan ya ga alamun wato in yayi gudun akwai wata maslaha a ciki, idan adadin ya wuce ya kai inda ya kai. Kama annahu wato manihta wato minal wato kama annahu mani man ihtazama, kamar yadda mani zama, kamar yadda lalle duk wanda ya gudu ko kuma ya tarwatse daga gaban makiya, qasada mukhada'atul kuffar, ya gudu ya tsere, amma abin da yake nufi yana so ne ya yaudari su kafirai din, akwai wani salon yaƙi da yake da shi wanda sai ya yi kamar ya gudu, sun sakankance suna ganin ya tsere ne, shi kuma da ya juyo ya gama da su. Shi wannan babu laifi, dama akwai shi ma a cikin shari'a, shari'a ta zo da wannan. Bi an wato yanqadda alaihim, ta yadda in yi haka zai juyo ya gama da su, ya rosa su, ya kai su ƙasa. Aw in hazama, ko kuma ya juya ya gudu ba dan komi ba, liyan haza ila fi'atil muslimina, dan ya je ya fake zuwa ga wasu jama'a daga cikin musulmai. Nan shi kaɗai ne a gaba, amma mutum 10 sun zo sun kewaye shi, ya ga kuma kai shi ƙasa za su yi, ya waiga baya sai ya ga mutum bakwai can a baya. To yanzu ba laifi ba ne ya san dabarar da zai ya fito daga cikin wa'yancan ya zo tare da wa'yannan su zama su takwas, in ya so su yunƙura zuwa cikin wa'yancan, ba matsala ba ne wannan, babu laifi. Shi wannan babu laifi game da aikata haka. An gane ko? Kenan la yu'addu munhaziman, wanda ya haka ba a ƙirga shi a matsayin wanda ya gudu, wanda ya tarwatse ya tsere daga gaban wato ainihin kafirai. Wala ithma alaihi, kuma babu laifi akan wanda ya yi haka, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce illa mutaharrifan liqitalin, an hana ku ku gudu ku ba da baya gaban kafirai ku tsere, sai fa mutumin da zai juya ya jawo baya saboda dabarar yaƙi, saboda salon yaƙi, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma wanda zai jawo baya ya gudu zuwa ga wasu mutane ya samu ƙarfin gwiwa da shi da su a tsayu a tafi gaba ɗaya, wannan da babu laifi a ciki. Amma dai mutum ya gudu ya tsere, shi wannan haramun ne a shari'ar musulunci. To kaga wannan shine abu na farko wanda duk sojan yaƙi sai ya mallake shi kafin ya iya fita wato filin daga. Sai ka san cewa za ka tsaya, ka yi tsayin daka, ka zama turmin danya, a buga a buga, a je a dawo, kana nan tsaye, ba za ka gudu ba, saboda ɗaga kalmar ka ta la ilaha illallah.
Ko kuma saboda ba ƙasarku da garinku kariya. A yaƙi mafi yawa akan haka ake, ko dai a yaƙi saboda addini, ko kuma a yaƙi saboda ƙasanmu, garinmu. Ba haka ba ne? Ƙananan yaƙi wa'annan, ƙananan yaƙuka wa'annan, mutum ya yaƙi saboda mace ko ya yaƙi saboda dukiya, wannan duk shirme ne. A yaƙi saboda addini ake yin shi, ko kuma a yi shi saboda ƙasa. Na biyu ya ce, zikirullahi bil qalbi wal lisani isti'dadan li quwwatin min Allah ta'ala bi dhikrihi wa wa'dihi wa wa'idihi wa wato wa wilayatihi wa nusratihi. Ana so mutum ya zamanto, wato mataki na biyu, ya zama yana ambatan Allah da zuciyarsa, yana zikirin Allah da zuciyarsa, yana zikirin Allah da harshensa. Istimdadan, yana wannan zikirin ne da zuciyarsa da harshensa don samun ƙarfin gwiwa da goyon baya, liquwwatin min Allah, cewa zai samu ƙarfi da agaji daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, bi dhikri, wato bi dhikrin, a dalilin zikiri da yake, wato bi dhikri wa'idihi ko wa'adihi, ta hanyar tunawa da alƙawalin Ubangiji Tabaraka wa ta'ala cewa duk wanda aka kashe a wannan fagen, Allah ya masa alƙawalin ina? Gidan aljanna. Wa wa'idihi, da kuma alƙawali na narkon azaba da Allah ya yi ga duk wanda ya gudu ya tsere, zai samu tsinuwar Allah, Allah zai yi fushi da shi. Kenan sai ya tsaya tsakanin bainal khawfi war raja, yana son ya samu aljanna kuma yana jin tsoron mi yayi abin da zai jawo masa mi shiga gidan wuta. Ya zamanto yana da tsoron, yana da zikirin Allah a zuciyarsa, yana da zikirin Allah akan harshensa. Wato wannan zai dinga yin shi ne don ya samu ƙarfin gwiwa da dogaro, saboda ya samu ƙarfin gwiwa daga wajen Allah ta hanyar tunawa da alƙawalin Allah na gidan aljanna da kuma tunawa da wa'adin Allah subhanahu wa wa'idin Allah saboda waɗanda suka saba ba su yi daidai ba, da kuma wilaya ta Allah, cewa Allah shine majiɓintun masu imani. Mutum ya dinga jin haka, kuma ya dinga jin cewa lalle Allah shine mai taimakon masu imani. Allah ta'ala haka ya faɗa, ya faɗi shine waliyin masu imani. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Dhalika bi anna Allaha mawla alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Kuma ɓangaren nasara, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunan mu ita ce mai rinjaye. Allah ya ce kuma a wani guri, wato wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, wajibi ne akan mu mu taimaki masu imani, mu ba su galaba. To don haka ana so mutum ya dinga tunowa da wannan lokacin da yake kutsawa a fagen yaƙi. Fa yathbutu bi dhalika alqalbu wa yarbutu, wato ashajab, wato ajjashu. A wannan lokacin sai zuciyarsa ta ainihin tabbatu, kuma sannan ya samu wato turjiya, ya dake da kyau, ya tsaya babu ƙoƙarin tserewa tare da shi. Kenan sai an samu mutum yana da tunawa da wannan, yana ambatan Allah da zuciyarsa, yana ambatan Allah da harshensa, yana tunawa da alƙawalin gidan Allah, alƙawalin Allah na gidan aljanna, yana tunawa da fushin Allah da azabar Allah in an yi ba daidai ba, yana jin cewa lalle Allah shine majibincin shi, yana jin cewa Allah zai kawo masa taimako, sai ya samu ƙarfin gwiwa da tabbatuwa a filin daga. Ana buƙatar wannan shine abu na biyu da ake so duk wani sojan yaƙi da zai fita wajen yaƙi ya zama yana da wannan ƙa'idar. Na uku, ta'atullahi wa ta'atu rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Ana so mutum sojan yaƙi ya yi ma Allah ɗa'a, ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bi adami mukhalafati amrihima, ta yadda kai ya kuskure ya saba umarnin Allah, kuma kai ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, walartikabi nahayihima, kuma kai ya kuskura ya aikata abin da Allah ya hana ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana. A fagen yaƙi kar ka yi abu ɗaya cikin ababen da Allah baya ƙaunarsa, cikin ababen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana a aikata. Wannan shine na uku, kasancewa in ka fita za ka yi cikakkiyar ɗaya ga Allah wadda babu irinta, za ka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ba a kwatanta ta da biyayya ga wani ɗan adam a duniyan nan.
Kuma sannan za ka guji aikata duk abin da Allah ya hana, za ka guji aikata duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawa a kansa, ka bar wannan, kar ka aikata shi. Wannan shi zai sa a samu galaba. Amma an fita wajen yaƙi sai mutum ya zamanto yana saba ma Allah kuma yana saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tafiyar yaƙi, to shikenan ya ba da damar a rusa su kenan. Wannan shi ne zai zama sanadiyar abin da zai sa musulmi su faɗi a cikin wannan yaƙi, kamar yadda wannan ya faru a tarihin yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga wasu daga cikin sojoji suka saba a yaƙin Uhud, wanda aka kashe mutane da yawa a dalilin kuma saba umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya da aka yi, wanda sai da aka kashe mutum 70 a dalilin an saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huɗu, tarkun niza'i wal khilafi lidukhul al ma'arika saffan wahidan. An gane ku? Kuma ana buƙata da dukkanin sojan yaƙi kar ya zamanto akwai jayayya tare da shi. Kumandan yaƙi ya ce ku bunan, kai ka ce a'a, munan za mu bi, ka ɓata. Soja ai kaga shi yasa ko soja wanga ba ya da tsari nashi, wa yake bi kawai? Yawa shugaba ko me zai ce masa shi haka zai ba ruwan shi, durwar shi shugaban shi kawai me ya ce yayi haka zai. To haka ka'idar dama asalin sojan musulunci yake, ba ya jayayya, babu ruwan shi da saɓani game da shiga filin daga. Da shugaban ya ce kuje, to kawai tafiya za a yi, kuma a tafi sahu guda ba tare da barin kafa ba a tsakiyar tahiyar sahu. In an tura, kara zamanto an bar fili a tsakiya ta yadda wani ya iya shigowa ya dawo ta baya sare ku. Na ba za a bar haka ba, za a taho gaba ɗaya ne da kasan katanga, babu inda wata masokar tsinki take balantana mutum ya iya shigowa ko ya rusa ku. Shine saffan wahid, sahu guda, la muslata fihi, babu wata kafa ko kuma wani sarari a ciki, wala thuburata, babu duk wani lungu da za a bari a wanda wani zai iya shigowa a ciki. Qulubun mutarabiqatun, ya zamanto zuciya ce wanda take kulle da juna, zuciyar sojojin ta zama ɗaure take da juna. Wa jasadun wato mutarasila, kuma sannan gangar jiki ce wanda take jere da juna. Su sojoji kullun jikinsu sample yake, wani baya gaba wani yayi baya, tare suke tafiya birat, takawarsu tare, miƙa hannunsu tare, kai saransu tare. Haka su ake tsara sojoji wajen yi musu antardima. To an je filin daga ma kuma ana so wannan tsarin a gan shi a ƙasa. Kar nan gida an zo gwaji ka nuna ka iya har a dinga baka tauraru ake cewa ko menene ke da suna tauraron zinariya, amma an je filin daga a neme ka a rasa, aikin banza. A'a, yadda nan kake jarumi yan gwarzo ka iya, to can ma ka nuna mamu, kamar yadda Khalid bin Walid ya ci wannan yake da suna taurarin zinariya din bila adadin. Yadda mu musulunci ba a ba da wannan tauraron nan na menene, wane ne, wace ce, wace ce. Annabi bai taɓa ba wani tauraron ba, ko ba ka? Amma dai ai ka san dai Khalid ba inda bai kutsa ba, kuma in ya kutsa wucewa yake, babu dawowa baya. To haka ake so mu ma sojan musulunci in ya hau filin daga ya zama haka yake. Yace kalbunyanal marsusi, kamar yadda ka san dai gini wanda yake jerarre, wanda an jera bulansa, an jera burgunansa, ga sunan wani tare da wani sun ɗinke juna, ya shuddu ba'duhu ba'dan, sashen shi yana ƙarfafa sashi. To haka ake so sojojin musulunci in sun zo wajen yaƙi su ma su zama a ɗinke suke da juna, sashe yana ƙarfafa sashi, ba wai a ba da dama ba wane ya ba da dama ya sakaci a kashe ɗan uwansa. In an kashe shi yanzu kai saura kai ke. Amma so ake mu goyi bayan kanmu da kanmu, mu ƙarfafi juna, mu tura gaba ɗaya. Wannan shine abu na nawa? Na huɗu. Babu jayayya, babu jidali, babu saɓani a yayin da za a ce ku fita. Da an ce ku fita, an yi umarni, shikenan an ba da oda, kawai aiki za a shiga na neman yaƙar kafirai da neman nasara daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyar, as-sabru wal musabara, yin haƙuri da kuma ainihin haƙurcewa, Wal istimata, da kuma ainihin dagewa, fi khawdil ma'arakati, a cikin kutsawa fagen yaƙi, hatta yankashafal aduwi, har sai maƙiya sun watsi, wa tahzam sufufuhu, rundunar su ko kuma sahun su ya watsi. Haka ake buƙata. In mun zo mu yi haƙuri, suna saran mu muna saran su, suna saran mu muna saran su, ga raunin da duk ciwuna an ji mana, an fiffille wani ɓangare na jikinmu, amma duk da haka sai mu dinga jin kamar mu ba a mana komi ba, mun sare su kamar yadda suka sare mu, amma mu sai mu rinjaye su da ni haƙurcewa. Mun yi haƙuri ga saran, amma mu haƙurce ɗoriya akan haƙurin su da suke da shi, saboda mu muna da manufa a cikin yaƙin mu, kuma ba na manufa ta duniya ita kaɗai ba. Sabanin su, manufarsu guda ɗaya ce, duniya kawai suke so su ga sun yi galaba. Mu kuma manufa nawa muke da ita? Biyu zuwa uku. Muna da manufa mu yi galaba in ta samu, muna buƙatar haka. In ba mu yi galaba ba, muna da manufar samun ina? Gidan aljanna, gidan lahira, ko ba haka ba? Yawwa, ga kuma muna buƙatar mu samu ganima, duk da su ma suna da wannan ɗin, suna da buƙatar ta ganima, amma dai mu rinjaye su da ainihin mu yake da suna haƙuri, har mu ga sahunsu ya tarwatse. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin mu yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ubangiji ya ce, idza laqitum fi'atun, idan kun haɗu da wasu jama'a na kafirai, Ubangiji ta'ala ya ce, fasbutu, ku tabbata, kar ku gudu, kar wanda ya tsere. In kun haɗu da sojojin kafirai, to ku yi tsaye-tsayin daka, kar wanda ya kuskure ya gudu a cikinku. Wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna, ku dinga ambatan Allah da yawa sosai, tabbas za ku samu babban rabo, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace wa atiqullaha wa rasulahu, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wa sallama. Wala tanaza'u, kar ku yi jayayya game da bin umarnin kumandan yaƙin ko kuma jagoran. Kar ku yi jayayya a tsakaninku. Idan kun yi jayayya, fatafshalu, za ku samu ainihin fashal, za ku samu matsala. In dai jayayya ta shigo, to shikenan an samu problem. Kar ku yadda ku yi haka, dan idan an samu matsala, wa yadhhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Ƙarfin da kuke ji kuna da shi, da an samu saɓani tsakaninku, to an gama da ku, shikenan, shikenan al'amari ya lalace. Allah ya ce, inna Allah ma'as sabirin, ku sani Allah yana tare da masu haƙuri, zai kawo muku ɗauki, ya agaje ku, ku samu rinjaye da galaba akan wayancan. Wayannan su ne wato me yake da suna ababen da suka zama lazimi akan duk wani soja da zai iya shiga filin daga a gwabza da shi, sawa'un soja na musulunci wancan namu wanda shine muke magana a shari'a a kansa, ko kuma a'a soja irin na ƙasanmu na yanzu, ana buƙatar irin waɗannan abubuwan tare da shi. Kowane soja, in dai soja ne kai, ana buƙatar wannan tare da kai. Yau ko mai gadi ne na unguwa, ba muna security ba cikin unguwa na, duk abin da soja yake yi shi ma ana buƙatar irin wannan tare da shi. Ba yiwa kana matsayin security a ce kayi kwance da kaya, an dira an buge wanda kake ƙofar gidan shi. Me za a yi da kai kenan? Ina securitancin yake kenan? Babu. Dole sai an samu wannan tare da kai. Ya zama wato abu na farko kana da ni tabbatuwa da istiqama lokacin da za a zo filin daga wajen gwabzawa. Ya zama kana da ainihin da yake da suna zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya zama kana da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya zama babu jayayya, babu saɓani tsakaninku, ya zama akwai haƙuri da juriya da ɗaukar nauyin duk abin da zai taho. Sai dai a kashe tsohuwa, in ji Bahaushe, a kan daddawarta. Haka ya kamata sojan yaƙi na musulunci ko kuma sojan yaƙi na ƙasanmu ya zama. Allah ka ba mu nasara, ka taimake mu. Almadatu sabi'a, madda ta bakwai a cikin wannan fasali, fi adabil jihad, ita kuma za ta yi magana ne a cikin ladubban yaƙi. Yaƙi yana da ladubba wayanda ake so duk wani sojan yaƙi ya san waɗannan ladubban, su ma kuma ya lazimce su. Ba sanin kaɗai ba, a in ya san ladabin ya yi aiki da abin da aka karantar da shi, kar ya yi nasa ganin dama da ra'ayinsa, ba a buƙatar haka.
Shine wato ya ce lil jihadi adabun, yaƙi yana da wasu ladubba waɗanda tajibu mura'atuha, wajibi ne sojan yaƙi ya kiyaye waɗannan ladubba. In dai kai soja ne, to yaƙi yana da ladubba waɗanda wajibinka ne tilas dole ka kiyaye waɗannan ayyukan. Fa innaha awamilun, wato awamilun nasri fihi, domin su waɗannan ladubban su ne wato ayyukan nasara a cikin yaƙi, su ne ababen da za su haifan masojoji samun nasara yayin da suka lizinci waɗannan ladubban, sawa'un soja na addinin musulunci ko kuma soja na ƙasanmu. Ai haka ne ko? Soja wanda zai fita yaƙi don gwabzawa saboda kalmar la ilaha illallah, ko kuma soja wanda za a tura wata kafa a ƙasanmu inda ke da matsala ya je ya yi tsayin daka don ba al'ummarsa da jininta da dukiyarta kariya. Wayannan ladabban ake so kowane soja ya zamanto yake da suna ya lazimce su. Abu na ɗaya, adamu ifsha'i sirrul jaish. Ba so a samu soja yana iya tona asirin rundunar sojojinsu. Kun fita da ku da tawaga kaza, sai a ce kai ka koma dekote, ka koma gefe wani ɓangare, sai ka dinga bayyana adadinku da adadin kayan yaƙinku da adadin dabarbarun da kuke da su na yaƙi, ka ɓata. Wanda ya haka yana da matsala a cikin addinin musulunci, a wajen Allah yana da laifi mai girman gaske. An gane ko? Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shirya yaƙi zai kai farmaki a garin Makka. Wannan yaƙi da za a kai shi kuma an shirya yaƙin komai da komai, amma a cikin sojojin yaƙi akwai wani mutum yana cikin musulmi, yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ya yi ƙoƙarin ba da sirri na fita wannan yaƙi. Shi kuma dalilin da ya ba da wannan sirri, ya ce a garin Makka dama can daga garinsu ya zo Maka, da shi da iyalinsa suka zo gaba ɗaya. Da aka zo Makka kuma sai aka yi hijira, sai ya baro faminsa iyalinsa a Makka ya biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. ‘Ya'yan shi da matan shi suna ina? Suna Makka. Kuma yanzu Annabi ya ce zai kai hari, zai kai yaƙi a garin Makka. To sai ya ce, sai na duba na ga duk waɗanda suka yi hijira a nan tare da Annabi, waɗanda muke tare da su, kowa yana da ‘yan uwa da fami da za su iya kula mai da ‘yan gidan shi da matan shi da ‘ya'yan shi, amma ni ba ni da wata mafita illa bayan abu ɗaya zan yi ma mutanen Makka don su tsare min ‘ya'yana da matana, shine in ɗan ba su wani labari na sirri kaɗan, sai su ga aini nasu ne, da haka ‘ya'yana da matana za su tsira, tunda in an tafi ba a san su su wane ne ba ko abin da ya kama da haka. Shi haka tunanin shi ya kawo. Kawai sai ya rubuta letar, sai ya ba wata mata ce ta tafi ta kai musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan can, kawai sai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya gaya mai ga abin da ke faruwa. Sai kuma sai ya ce Sayyidina Aliyu da shi da wane ne su ji maza su bi ta, za su same ta waje kaza. Suka yi sauri suka je suka same ta. Ke ina takardar da aka ce kin taho da ita, wane ya baki zaki je ki kai ta garin Makka? Ta ce babu wata takarda. Suka ce kin ga mu fa Annabi baya mana ƙarya sallallahu alaihi wasallama, ko ki ba mu takarda ko kuma wallahi mu miki yadda ba kya ƙauna. Ki ba mu takarda ko kuma mu tona miki asiri, ɗayan biyu za a yi. Da ta ga da gaske suke, sannan sai ta fiddo takardar ta ba su. Sai ya dawo da suka dawo da takarda gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka kira shi, kai me yasa kai wannan? Ya ce wallahi ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Aka ce Umar bin Khattab ya ce ya ma'aikin Allah, ba ni wuri in sare kan kafirin banza, ya aikata ba daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haba Umar, baka gani da shi aka je yaƙin Badar ba wannan mutumin? Baka je kuma Allah leƙowa ya daga sama ba ya ce mutanen duk da suka je wajen Badar su yi duk abin da za su yi a duniya in za su yi na laifi, Allah ya riga ya musu sun ya tarta sun tsira, duk yadda za su yi ba za su iya lalata wancan yardar da Allah ya riga ya musu ba.
Yana fa cikin waɗanda suka je Badar. Ai shi ya riga ya ƙare, ba wani laifi da zai iya taɓa wancan aikin da ya yi. Shikenan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinjina mishi, baka da matsala, ba a zarge shi. Shikenan. Kaga yana da dalili mai ƙarfi kuma na gaskiya. To an sami irin wannan cikin sojoji mu a yanzu a gwamnati, a hukumance ana yaye mashi. Na nashi bai isa ba, haka ne. Na gaba na ku yawwa ana yayewa kenan. Na yi tambaya gindin inda magani yake, ba a yayewa kuma. To amma dai ba a raba mutum da rayuwarsa, sai dai a kore shi daga aiki.
Ai yanzu a doka kowace ƙasa tana da doka. Wata ƙasa akwai hukuncin kisa.
Wata kuma babu.
Babu hukuncin.
Na'am.
Kamar wanda ya aikata irin wanga zai fuskanci hukunci mai tsanani na
In ma ba a kashe shi ba, a ajiye shi sai ya ka rayuwarsa, in ma ba a kashe shi ba. To Allah ya tsare, Allah ya tsare mu duka. Allah ya tsare mu da sojojinmu. Kenan ya ce na ɗaya,
Tana kashewa.
Su tana kashewa suke yi yanzu kai tsaye, da an samu mutum da cin amana ya tona asiri, kawai kashe shi za a yi. Kenan sarefan daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza. Wasu na iya yafe ma mutum, amma yafiyar da zaman kaso har abada a gidan yari, ba ka fito ba sai da ka mutu. An haramta ma rayuwa, shi ke nan mai daɗi, saboda wancan abin da ya yi. To kaji, to wannan shi tare da abin da ya yi, ai sirrin bai riga ya je ba. To la'alla shi ma ana iya ɗan sassauta ne. Kenan wa khutatihi alharbiyya, kar mutum ya kuskura ya yaɗa sirrin sojoji da kuma tsarin program ɗin da sojojin suka yi. Shine khutat, abin da aka tsaya aka yi tirasi, aka ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, duk har wannan planning ɗin duk sai ya ɗauka duk ya bayyana. Sun ce za su yi kaza, za su yi kwanton bauna a kaza, a da kaza da kaza, tare da ni aka shirya komai. Kar a samu sojan yaƙi da irin wannan. To amma ka san irin su Amerika da Faransa da sauran maƙiyanmu, ka san da suwa suke amfani wajen neman sirri wa'annan ɓangaren abin da ya shafi su hukuma masu harkar shaye-shaye. Idan an san mutum soja ne ko kuma polisi ne ko kuma wani ɓangare ya tasirantu da sha, sai a ja shi a je da shi mashaya a shanye shi gaba ɗaya, a tura mai abin da ya yi dozas, ya yi ƙarfi, ya fi ƙarfin tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa, sai a tambaye shi duk wani abu na sirri ya yi amansa. Shi yasa na daga cikin matsala mai girman gaske a samu mutum yana cikin hukuma kuma yana shaye-shaye. Problem ce wannan. Ba hukuma ba, ko mu da ke horar hula, solda solda ne, ashe mu ba mu ba solda cikin civil kaji, ko mu ai shaye-shayen yana da matsala, balantana a sami ka kai hukuma ne kuma kana harkar shaye-shaye. Allah ka kyauta, Allah ka kyauta. Yace faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza arada al-khuruja ila ghazwatin, idan yayi niyyar zai fita zuwa wani yaƙi, ma warra bi ghairiha, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa fita wajen wani yaƙi ba face sai ya ba kwantar da garin da zai. Idan yana so zai tafi ya kai yaƙi Difa, to sai ce ya maida shi. Kaga munafiki ina yi ya mai zai je ya ba da duk sirrin shi da sauransu, aikin banza. Shi kuma Annabi ba canza shi. An kama hanya kuma kaga da gaske an yi tabbas, an tafi an yanka an yi Agadas, sai kaga an bi ta Zandar, duk gani kake dai ina za a ya mai din za a, ana zuwa sai a yi kwana a ceto mun yi Difa. Kai kuma ka riga ka je Agadas, in ma ka tona asiri ka faɗa abin, wai na ce Agadas ka je ne a me ka faɗa duk abin da za ka faɗa. To yanzu daga baya sai suka gano ashe kai sakaran banza ne. Yanzu gobe ka ƙara ba su wani sirri su yadda da kai, kai ma an kore ka. Can waɗanda kake ganin wato suke ganin kai idansu ne, Security ɗinsu ne, munafikin cikin sojojinmu ne. To ka ba da labari kuma na banza, ba a ƙara yadda da kai, kai ma sai a kore ka, a ce kauce daga nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, zai yaƙi wuri kaza, to amma sai ya ce kaza ne. Duk wanda ke da wato wani tunani na yaudara can zai shi kuma sai ya yi nan. Yaƙi guda ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito fili ya gaya ma mutane inda za a je yaƙin Tabuka. Ya ce jama'a, Tabuka za mu. Ita kuma Tabuka tana da matsala, nisa ke da kwai. Sa'an nan kuma lokacin da za a tafi wajen yaƙin na Tabuka akwai tsananin zafi, ga kuma tafiya ce mai nisa, sahara za a kita. In ma munafiki ne ka ba hanya, kana iya ka mutu kai kaɗai, ko ba haka ba? Amma tare da jama'a wa, ai kaga tare da jama'a akwai alkhairai da yawa, in ka gaza sai a agaje ka. To wannan sai aka fito fili aka gaya mu mutane Tabuka za mu, duk mai shiri ya shirya ga inda za mu. To wannan ana buƙatar wannan kenan. Annabi bai taɓa zuwa wani yaƙi ba face sai ya wato yake da suna bayar da wasu daga cikin mutane ya ba da su cewa kaza za mu shi, kuma alhali kaza ne. Shine warradi gaira kama warada fi sahih, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim ko Sahih Bukhari a hadisin wato Ka'ab bin Malik. Na biyu, wato isti'malul wato ar-rumuz wa shi'arat wal isharat bayna afrad al-jaysh. Ana buƙata ya zamanto ana aiki da wasu rumuz, wasu alamomi wa'anda wani tsari ne da sojoji suke bayarwa da ake cewa siyin siyin ne, siyin ne, siyin ne kuke cewa siyin, wanda tsakanin ku ne. Ya zamanto tsakanin sojoji suna da wani yare nasu wanda in sun faɗi kaza sun san abin da suke nufi, ko kuma suna da wata alama tasu da ɗan yatsa in sun yi kaza, sun sojan in dai cikin group ɗinsu yake da sun yi kaza shi ya san me ake ciki. Su ne wato me yake da suna a ainihin rumuz, alamomi da suke da shi, ko kuma wato shi'arat, ko kuma wasu shi'arat, wani yanayi da an ganka kayi wani kamewa, to so duk wanda soji ne a cikin ku ya ga kayi wani tsayuwa, kayi wani position a gabansa, ya san akwai magana. Yanzu kawai shi ma cikin shiri kawai zai shiga, saboda wane ya nuna mai wata tsari wanda yake nuna akwai kaza, akwai matsala, ko kuma wata ishara da ɗan yatsa ko abin da ya kama da haka. Tsakanin su sojuwawan suke da wannan, tsakanin su fiyi ko ai kuna cewa fiyin ko wanda ya san kaza kaza, wanda bai san haka ba bai sani. Duk nan wanda ba soja ba ba ya iya gane mi soja ya ce in yayi wani abu, ba ya ganewa. Amma wanda suke da yare ɗaya da ya san me yake cewa. Yace ba dan komi ba, li ya'rifa biha ba'duhum ba'dan, saboda sojoji din sashen su ya san sashi tsakanin su, fi hali ikhtila'ihim bil adui, a lokacin da suka yi wato garwayu, suka yamutse tsakanin su da makiya, au wato qurbihim, ko kuma kusa da su, min makanihi, daga wato wurinsa, cewa in ya zo kusa ga makiya akwai tsayuwar da zai yi wanda za sojoji daga nesa za su gane wane fa ya mamu wata alama saboda ya yi tsayuwa kaza wanda aka ce in mun ga matsala ya yi ta. To ya mamu wannan, ko ya mamu ishara kaza, ya kusa zuwa ga inda ke da problem. Don haka kowa ya ɗauki me yake da suna, yawwa, ya ɗauki niyya, ya yi forme ko ya shirya da kyau, saboda an kawo inda dangerous yake. To sojoji ana buƙatar wannan tare da su. A musulunci ma akwai wannan, balantana kuma yanzu. A musulunci ai ka gani ko yaƙin musulunci ai ba yaƙi ba ne wanda so ake a kakkashe mutane. To kuma yanzu duniya kawai yaƙi ne na so ake a yi a kai mutane ƙasa kawai, ba su ji ba su gani ba, waɗanda ma ba su cikin yaƙi duk kashewa ake, kamar yadda Amerika take yi da sauran ƙasashe a Sudan a yau. Allah ka tsare 'yan uwanmu, ka yadda su daga matsala daga ƙasar Sudan. Faqad qala sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna bainakum in bayyan, haka ne ko, in bayyantukum al'aduwu faqulu hama la yunsarun. Idan ya zamanto wato maƙiya sun zo sun ainihin wato zo kusa da ku, sun baibaye ku, To ku dinga cewa hama. Ita ce lafazin da aka faɗi na cewa in kun kusa zuwa wajen maƙiya, to a lokacin Annabi ana amfani da wannan hama la yunsarun, hama la yunsarun. Da soja ya faɗa haka, sauran sojojin musulunci sun san me aka ce. Yanzu kawai za su ɗauki niyya su shirya su zama a cikin shiri. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke amfani da wannan. Kama wace wa kana shi'aru sariyati ghazawatin ma'a Abi Bakrin wato amit amit. Sai ya ce amma ya kasance abin da ake amfani da shi a cikin wato sojojin yaƙi da Sayyidina Abubakar ya dinga wato ainihin aika wajen yaƙi, su kuma sha'arinsu wato me yake da suna rumuz ɗinsu ko alamar da suke amfani da ita shine amit amit, cewa suke amit amit shine alamar ba da labari akwai kaza ko babu kaza. To duk wannan akwai shi a cikin kowane tsarin tafiya ta sojoji a kowane ɓangare. Allah ka taimake mu. Na uku ya ce wato as-sammatu inda khawdil ma'araka. Na uku daga cikin ladubban yaƙi shine yin shiru, ba a son ɗaga murya a daidai lokacin da za a shiga filin daga. Soji a sirrance za su taho a laɓaɓe, ai haka ne ko? Cikin sanda za a saɗaɗa a shiga har a kai inda ake so a shiga ba tare da waɗanda ake so a hara sun sani ba. Kai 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 ka sakata a sai dai ishara da hannu, a ɗaga hannu, a yi haka, a yi haka, shiga kwanta. Akwai yadda za a ma haka kawai ana nufin kwanta, ko kuma a yi ma haka ana nufin ka miƙe. Su dai sun san yadda suke yi. To a wajen yaƙi haka ake buƙata. Ya ce idin lafzu wasarahu wato yusabbibanil fashla, wato saboda ainihin yin magana ko kuma ɗaga murya suna sabbaba wato samun matsala, a samu fashal, a samu cikas wajen wato biyan buƙata cikin abin da ake so a kai shi, wato bitabdidil quwwati, ta hanyar samun matsala wajen wato ƙarfin sojoji, wa tashtitul wato alfikri, da kuma ɗaiɗaicewar tunani, tunanin sojojin sai zamanto ya samu wato matsala. Lima rawa Abu Dauda, ya ce saboda hadisin da Abi Dauda ya rawaita, anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lalle sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kanu sun kasance yakrahuna sauta inda alqital, suna kyamar mutum ya ɗaga sautinsa a wajen yaƙi. Ba sa son mutum ya ɗaga murya a filin daga. Ba a son ɗaga murya a filin daga a musulunci haka ne, har a cikin yaƙin mu ma wanda ba na musulunci ba shi ma da haka ne. Na huɗu, ikhtiyarul amakin saliha lil qitali, ana buƙatar a samu wurare, a zaɓi wurare waɗanda suke lafiyayyi wajen yaƙi. Kar a je a zaɓi wuri wanda yake mai matsala. In dai mu za mu ware inda za a je a yi yaƙi, to mu zaɓi gurin da muka san cewa shi ya fi maslaha tare da mu, ba a kansu. In kuma su za mu kai ma, kaga tsarin su ne, mu yanzu so muke mu shige su, duk da suna da tsarin da suka tsara, mu bi galaba ne a kansu. Amma in mu za mu ba da wuri, to za mu zaɓi inda muke buƙata ne, kuma wuri ya zamanto wanda yake lafiyayye. An gane ko? Wa tartibul muqatilina, da kuma ainihin jera masu yaƙi, a ɗora kowa inda ake so a ɗora shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mutane saman dutse a ranar yaƙin Uhud, saura kuma ya ce mu biyo ƙasa. To haka shi ma kumandan yaƙi zai ce su wani ku tsaya da kai, wani da kai da jama'a ka ku tsaya ɓangare kaza, shi ma wani da shi da jama'a shi. Tunda uban yaƙi, kumandan yaƙi yana da kuma wasu ƴan ƙananan kumandodi a ƙarƙashinsa. Kowane komando yana da mutum 50 ko 60 ko 40 ko 20 tare da shi. Ku wane ku yi kaza, wane kai ma ku yi kaza, su wane ku yi kaza. Shi babban yana nan kawai komando ma kaɗai yake bayarwa. To duk akwai wannan a musulunci. Wa ikhtiyaru az-zamanul munasibi, da kuma zaɓin lokaci wanda ya dace, da shannul hujumi alal aduwi, wanda zai ba da ƙarfin gwiwa wajen rusa maƙiya.
Idh, saboda bi kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance min hadaihi, daga karantarwarsa, fil hurubi, a cikin abin da ya shafi yaƙuka, ikhtiyarul makani, annabi yana zaɓin wato lokaci, wa zamani, da kuma yana zaɓa wuri inda za a yi yaƙin, wa zamani, da kuma lokacin da ya kamata a yi yaƙin, wato lishannil ma'ariki, domin samun ƙarfin gwiwa wajen wato shiga wannan yaƙi. Ana buƙatar wannan. Wannan shine ladabi na nawa? Na ainihin huɗu. Na biyar, da'awatul kuffari qabla i'lanil harb alaihim aw muhajamatihim. An gane ku? Wato ana buƙatar wato kiran kafirai, a kira su zuwa ga musulunci. Kenan da'awatul kuffari ila al-islami aw istislami qabla i'lanil harbi alaihim aw muhajamatihim. Gaba sai an yi gaba da baya, sai an yi me yake da suna, sai an karanto gaba sai a zo a karanta baya, ya fi daɗin fassara. Yawwa, taqdimi da ta'kiri. Da'watul kuffari ila al-islam, a kira kafirai zuwa ga karɓar musulunci, aw istislami, ko kuma su ainihin sallama ga dokar da musulunci ya shimfiɗa a kansu in sun ƙi su zama musulmi, amma su yadda da ka'idar musulunci, gabanin a sanar da su za a yaƙe su, gabanin a je a kai masu hari. An gane ku? In sun ƙi karɓar musulunci, to sai a ce su sallama ga dokar musulunci bi dafa'il jizyati, cewa za su ba da jizya, za su bayar da jizya. Fa in abau, idan sun ƙi, ba za su musulunta ba kuma ba za su bayar da jizya ba, fal qitalu, ka a tsaya ɗayan biyu kawai a yaƙe su. Idh, saboda kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza ba'atha amiran, idan zai aika wani wato shugaba, kumandan yaƙi tare da sojoji, ala sariyatin, shine akan wata 'yar tawagar sojoji da za ta je wajen yaƙi, au jaishin, ko kuma wata runduna, zai aika su tare da wannan. Awsahu bi taqwillahi fi khassati nafsihi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana jan wannan kumandan yaƙi shi kaɗai, ya maida ya gefe, ya mishi wasiya da ya zama mai tsoron Allah, ya kiyaye dokar Allah, ya ji tsoron Allah, kar ya yi ba daidai ba, shi kaɗai ba tare da sauran mutane ba. Wa biman ma'ahu minal muslimina khaira, kuma sannan ya zo ya yi ma duk waɗanda ke tare da wannan kumandan yaƙin, ya yi musu wasiya, wasiya da take ta shafi alkhairan duniya da lahira, wanda zai zaburar da su, ya ƙara musu nutsuwa da kwanciyar hankali da samun karsashi wajen abin da za su fita wanda za a aike su. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi yake ce ma duk wanda zai aika, idza laqita aduwaka minal mushrikina, idan ka haɗu da maƙiyinka daga cikin mushrikai da zaka je ka yaƙe su, idan ka je ba yaƙi za a fara ba, fad'uhum ila ihda thalathi khisalin, ka kira su zuwa ga yadda da ɗaya daga cikin ababe guda uku, kira su zuwa ga aminta da ababe guda uku. Fa ayyuhuma ajabuka ilaiha faqbil minhu, a cikin guda uku duk wanda suka karɓa maka ka karɓi wato abin da suka yadda da shi cikin uku ne, babu tilastawa, abu dai ɗayan uku dole su karɓi ɗaya. In sun ki karɓar duka guda uku to dole za a yaƙe su. Amma in sun karɓi ɗaya cikin guda uku ko kuma guda biyu ne, na ukun shi matsala ne, biyu ne, na ukun shi ne wato neman sa'a kawai a gama da su. Ya ce wato wa kuffa anhum, in sun yarda shi kenan ka kame hannunka da kai da sojojin kan wanda ya taɓa su. Abu na ɗaya, ud'uhum ila al-islam, kira su zuwa ga amsa musulunci. Fa in ajabuka, in sun amsa ma, faqbil minhum, ka karɓi cewa sun musulunta sun ba da kai. Wa kuffa anhum, ka kame hannunka daga su, ba ruwanka da su, ba dai sun musulunta ba, magana ta kare, dama musulunci ake buƙata su zama su karɓa. Fa in abau, idan sun ki karɓan musulunci suka ce ba ruwan mu, mu ba wanda zai samu musulunci, ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da annabin da aka aiko ba, suka faɗa haka, to shikenan ya ce fad'uhum ila ita'il jizyati, to ka kira su cewa su ba da jizya, za su bayar da jizya a bisa ƙa'ida.
Duk shekara za su biya, ko kuma a sa musu watannin da aka ga dama. Duk wata kaza za a zo ku ba da haraji na zama da kuke a ƙasar Allah, tunda ku bayan Allah ne ba nagartattu ba. Bayan Allah nagartattu ba su ba da ko dala, amma ku tunda bayan Allah ne amma ba nagartattu ba, za ku dinga biya na zama da kuke a ƙasar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa in ajabu, in sun karɓi cewa za su ba da jizya, shikenan, faqabil minhum, ka karɓa gare su, wa kuffa anhum, ka kame hannunka daga su. Fa in abau, amma idan suka kiya, suka ce ba za mu yi musulunci ba kuma ba za mu bayar da jizya ba, to shikenan, fasta'in billahi wa qatilhum, ka nemi taimako wajen Allah kawai ka yaƙe su da kai da jama'a. Duk sojan da za a aika wajen yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya masa wannan huɗubar da shi da tawagarsa gaba ɗaya. Da haka wannan wato me yake da suna ladabi ne daga cikin ladabba na yaƙi, wanda shine ladabi na biyar. Wato ba far musu da yaƙi ake ba, a sai an fara kiransu zuwa ga musulunci, kamar yadda muna da hadisai masu yawa. Annabi ya aika Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, kuma ya aika Aliyu bin Abi Talib a yaƙin Khaibar. Kowanne daga cikinsu umartar shi yayi da cewa ni ya fara kira zuwa ga amsa musulunci. In sun amshi musulunci, magana ta ƙare, sai abin da musulunci ya shimfiɗa a kansu. Allah ka taimake mu. Na shida, adamu sariqa min al-ghanaimi wa adam qatl an-nisa'i wal atfali wash shuyukh wal wato war ruhban idza wato in lam yushariku fil qital. A cikin yaƙin musulunci ba a kashe, ba a yin sata. Haramun ne yin sata daga cikin ganimar da aka samu. Kar wani soja ya sace wani abu cikin abin da aka samu na ganima. Sa'an nan kuma ba a kashe mata a wajen yaƙi na musulunci, ba a kashe ƙananan yara a wajen yaƙin musulunci, ba a kashe tsofaffi tukub-tukub, tsofaffi ba a kashe su a wajen yaƙi. Hakanan ba a kashe masu bauta waɗanda ibada ce ta dame su. Su ne a ruban, ba masu bauta ba. Ruban su ne masu bauta, ahbar su ne malamai waɗanda suka damu da bauta, ibada ce a gabansu, ba ruwansu da sha'anin duniya, ba ruwanku da su in an zo wajen yaƙi, su ba a taɓa su. Waɗannan kaf ɗinsu ba a taɓa su. Amma aka ce in lam yushariku fil qitali, amma da sharaɗin idan ba su yi tarayya ba a cikin yaƙi. Mace sai ta ɗauko takobi ta shigo cikin sojoji na arna, tana aka ga ta kashe soja guda musulmi, kuma tana yunƙurin kashe wani, sai a yi tarab da ita a kashe ta, ba a ƙyale ta. Ko kuma tsoho ya ɗauko makami shi ma ya shigo cikin fagen yaƙi, kashe shi za a yi. Haka in yaro ya ɗauko makami ya shigo fagen yaƙi, shi ma kashe shi za a yi. Dan ba za a bar shi ba ya yi ɓanna dan yana yaro, ko dan tana tsohuwa, ko dan yana tsoho, ko kuma dan mace ce a barta ta yi ma mutane ɓanna. A wannan lokacin za a wanke su daga bayan ƙasa ne, ai maganin su saboda kar su zama mana matsala. Mu tsaya haka nan. Wato daidai inda muka ce mu tsaya shine a yaƙin musulunci haramun ne yin sata daga cikin dukiya ta ganima, kamar yadda haramun ne kashe mata da ƙananan yara da tsofaffi da kuma kashe waɗanda ibada ce a gabansu kaɗai, amma da sharaɗin in ba su yi tarayya ba wajen yaƙi. Fa in qatalu qutil, idan sun fito wajen yaƙi kashe su ake dukkan su wa'annan. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama li umara'i, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ga ainihin wato shugabannin da yake nadawa su je jagorancin yaƙi, yake ce da su wato intaliqu bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ku tafi wajen yaƙi bisa sunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da taimakon Allah a bisa kuma turba ko karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wala taqtulu shaykhan faniyan, kar ku kashe tsoho wanda ƙarfin shi ya riga ya ƙare, ba ruwanku da shi. Wala tiflan, kar ku kashe ɗan ƙaramin yaro, jinjiri ba a kashe shi. Sabanin abin da Yahudawa tsinanni suke yi. Ai kaga Yahudu ɗan ƙaramin yaro a cikin uwarsa ma suke kashe shi. Mace mai ciki sai a sa haka a harbe ta, Da ita da ɗan duka na cikin ciki a kashe su. Ko kuma ɗan jinjirin yaro ɗan ƙarami sabuwar haihuwa a sa bindiga harbe shi a likita, wanda suka dinga yi a Palestine. Wala sagiran, ko kuma ɗan ƙaramin yaro, wala imra'a, ko kuma mace, duk ba a yaƙa su. Wala taghullu, sannan kuma kar ku yi gululu, kar ku yi gululu. A tara dukiya ta Allah ku sace wani abu daga ciki ku ɓoye, wanda wannan babban matsala ce. Kuma wannan gululu in ba wai sai in za a je wajen yaƙi ba, ko a gida kai gululu ka shiga uku. A tattara dukiya ta addinin Allah kai ka sace ka gina kanka da ita, kai kana cikin masu gululu, da an tashi ranar lahira gasa ka za a yi a wuta, saboda ka ɗauki dukiyar mutane. Ba haka ba Allah ya ce, wa man yaghlil ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya gululu zai zo da abin da ya sace ranar kiyama. Sata ne, ba a san mutum sojan yaƙi a same shi da haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa dummu gana'imakum, ku tara dukiyar ganima ku waje ɗaya, ku haɗe ta waje ɗaya. Wa aslihu wa ahsinu, ku gyara kuma ku ainihin kyautata. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, domin Allah yana son masu kyautatawa mutanen ƙwarai. Haka ake buƙata tare da duk wani soja na musulunci, ba sata tare da shi cikin abin da za a samu wanda na gwamnati. A ka bari a musulunci in an zo da ganima ko nawa ce za a kasafa ma sojoji ne, rabon da ka samu ka ɗauka, wanda kuma baka samu ba shikenan, ba abin da wato ya zama matsala, haka Allah ya kaddara. Dan Bahaushe ya ce tun ranar gini ranar zane, duk abin da ka gani baka samu ba baka same shi. Abin duk da ka samu duk duniya ba wanda ya isa ya hana ka same shi. Wannan ka'ida ce. In mutum ya riƙe wannan kaga ba shan wahala a rayuwa. Da ya rasa sai ce haka Allah ya tsara, da ya samu kuma alhamdulillah, na ma Allah godiya. Ba wani ƙoƙarin kowa ba ne, Allah ne ya ga dama ya bani. Sa'annan wani ya dan samu na hannu da wani da wani, kaga su daga baya suka zo bayan Allah ya riga ya taimake ka ya baka wannan abubuwa. Nan ya kamata mu dakata, in Allah ya kai mu sai mu tashi akan gaba wato ta bakwai insha Allah ta'ala, shine kar a same ka da yaudara a matsayinka na sojan yaƙi na musulunci. Kamar yadda ko ina ma ba a son mutum ya zama yana da yaudara. Mayaudari mutumin banza ne a wajen Allah ko a wajen mu. Allah ka kare mu daga fadawa irin wannan matsala, ka suturta mu da mu da zuri'anmu da iyalinmu gaba ɗaya, ka amintar da mu daga dukkan abin da muke tsoro. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya cika zukatanmu da imani. Allah ya cika idanunmu da tausayi, ya cika jikinmu da lafiya. Ubangiji ka cika hannayenmu da arziki sabo daga wajenka. Allah muna roƙonka ƙasanmu ka ƙara mu zaman lafiya, ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Duk abin da zai zama matsala a rayuwarmu duniya da lahira Allah ka kawan mana da shi. Duk abin da zai zama gyara da cin nasara da ɗaukaka da samun falala da kusanci a wajenka duniya da lahira Allah ka sabbaba mu shi. Ubangiji muna roƙonka, kai kace a roƙe ka, ba mu da abin da za mu baka, muna da ababen da muke so a wajenka. Ya Allah ta'ala ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma ƴan uwanmu mummune maza da mata, ka gafarta ma ƴan uwanmu musulmai maza da mata waɗanda suka riga mu da imani. Ya Allah muna roƙonka iyayenmu ka gafarta musu da su da malamanmu waɗanda suke raye cikin malamanmu da iyayenmu, Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka, ka marasa lafiyan cikin su ka ba su lafiya. Ubangiji shugabanninmu na addini da shugabanninmu na hukuma, Allah ta'ala ka tsare mana su gaba ɗaya. Ubangiji ka arzuta su yi mana adalci, mu kuma Allah ka arzuta mu yi musu biyayya da addu'o'i na alheri da kuma nasiha ta irin yadda ya dace. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'awana anil hamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.